A duk wanda ya ce ina haɗa kan Kiristoci da Musulunci, ka ce masha Allah. Domin da an ci nasarar yin haka kafin yau, da ba a yi faɗan Jos ba, da ba a yi na Tafawa Ɓalewa ba, da ba a yi na Zangon Kataf ba, da ba a yi na Kafancan ba. Mu so muke a zauna lafiya. Makiya zaman lafiya kuma ba za su ci nasara a Najeriya ba. In ka ɗauko misali, ka ɗauki misalin shugabancin addini da aka yi a ƙasar nan, al'umma sun bi Mai Tatsine, ya halakar da su. Da me ya halakar da su? Zub da jini, da kira zuwa ga zub da jini. Duk wani wanda ya halakar da al'umma a ƙasar nan, zaka ga sai da ya koya musu gaba da ƙiyayya da sauran jama'a. Ku lura da wannan. Mai Tatsine bai ci nasarar kashe sa a kashe mutane ba sai da ya nuna wa mutanensa su kyamaci sauran jama'a, ba su da tsarki, su ne masu tsarki. Sannan sai ya ce musu su ɗau makami. Ashe hanyar halakar da mutane ta farko ita ce ka ga mutum yana ce muku ba ruwanku da wayancan, ko gaisawa kar ku yi saboda akwai alwala'u wal bara'u. To ka dawo ka yi bayanin menene alwala'u wal bara'u. In kana so ka koyar da alwala'u wal bara'u, to kana cewa a raba ƙasar nan ne a bisa dichotomy ɗin addini. In dai a irin wannan fassarar kake wa alwala'u wal bara'u. Mu kuma muna cewa albara alwala'u wal bara'u ta haƙiƙa ita ce irin wanda Manzan Allah ya yi. Manzan Allah ya fi kowa iya alwala'u wal bara'u, amma Kiristoci sun shigo masallacin Manzan Allah, Yahudawa sun shigo masallacin Manzan Allah, an yi muƙabala. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay, wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay, wa hum yatluna alkitab. A ina aka faɗi wa'annan maganganu? A masallacin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu an samu 'yan Boko Haram matsorata sun kasa fitowa su ce su 'yan Boko Haram ne, sai suna so su fake a jikin alwala'u wal bara'u su karantar da bala'i a kashe mutane. Mu kuma mun ce ba za mu yadda da zub da jini ba a ƙasanmu. Ko ta wace siga ka kawo zub da jini, wallahi mu makiya zub da jini ne. Mu muna son zaman lafiya ne. Shi yasa in ka ga dama ma ka ce mana interfaith, in ka ga dama ma ka ce mana intrafaith, in ka ga dama ma ka ce menene, duk abin da ka faɗa mun yadda. Mu dai ba za mu yadda a zub da jini ba. Ni activist ne na haɗa kai tsakanin, wato mai gwagwarmayar haɗa kai tsakanin Musulmai da Kiristoci a zauna lafiya ne. Interfaith, duk wanda kaga ya faɗi kalmar interfaith kawai, to jahili ne shi a harshen Turanci, saboda a harshen Turanci baka cewa interfaith kawai, domin ma'anansa wato tsakanin addinai. To tsakanin addinai aka yi mai? Dole sai ka qualifying wannan interfaith din, sai ka yi qualifying ɗinsa da qualifier. Yana iya zama interfaith commerce, yana iya zama interfaith war, yana iya zama interfaith crisis, yana iya zama interfaith dialogue, wanda shine abin da suke neman su faɗa amma sun kasa saboda jahilci. Interfaith dialogue shine tattaunawar addinai. Concept ɗin shine kamar yadda Al'imamul Azhar da Vatican City suka zauna akan haka, kamar yadda limaman Saudiya suka zauna da wakilan Vatican City akan haka. Duk duniyar Musulmai an yadda da wannan A tattauna tsakanin Musulmai da Kirista da Yahudawa da ma waɗanda ba su da addini, amma abin ya fi ƙarfi akan Musulmai da Kirista da Yahudawa. Ina fata ana fahimta. Mu tattauna akan matsalolinmu waɗanda ba su da alaƙa da addini, ko kuma ya zamana cewa mun daidaitu da su a kai a addinance. Kamar me? Kamar matsalar tsaro. Babu addinin da bai yadda tsaro muhimmi ne ba. Ya za a yi mu samar da tsaro? Ya za a yi mu zauna lafiya da juna? Mutum ne ya zo Facebook yana rubuta interfaith don wauta. Baka shiga Facebook ba tukun sai da ka shiga hannun waɗanda ba musulmai ba. Wane ne mai Facebook? Musulmi ne mai Facebook? Ba ka yi mu'amala da Bayahude mai Facebook ba? To ya za ka rubuta cewa ni kar in yi mu'amala da Bayahudan da yake garinmu, kai kana yin da Bayahudan ma da baka san shi ba? Interfaith kake yi a Facebook ɗin. Interfaith media ka je yi a Facebook. Ina fata ana fahimta. In kuma kyamara ka sa a gaba kake zagin interfaith, waye ya maka wannan kyamarar tuku? A Saudiya aka kera ta? A? Za ka je Saudiya ka shiga jirgin waɗanda ba musulmai ba, kai ka yi mu'amala da su, kai ka ce ni kar in yi mu'amala da su. Wani irin mutum ne kai? To amma duk wai ana yi ne a kawo maganan interfaith domin a kashe mutane, a tsorata mu, a ce kar mu yi mu'amala da kafirai, su kuma sai su ɗauki makamai su je su yaƙe su, a haɗa mu rigima don a ƙona Najeriya. Mu kuma muna da wayo, muna da ilimi.